بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ɗan uwa, ina isar da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa gare ku, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 5 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake dawowa da ni a cikin wannan waje mai albarka, inda aka saba gabatar da muhadarori na addinin musulunci a kowace ƙarshen shekara, wadda ake gabatar da ita a ƙarƙashin Club des Jeunes Musulmans ta nan cikin LDB. Masu fafataka wajen aiwatar da haka, ina fatan Allah ta'ala ya kama musu cikin lamuransu. Duk wanda yake kama matafiyar addini, Allah ya kama mashi cikin al'amuran shi na duniya da na lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka, ya ƙara tabbatar da tsaro da zaman lahiya a cikin ƙasarmu ta Nijar, ya ƙara arziki da wadata, ya ƙara sanya albarka a cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu, ya ƙara sanya albarka a cikin aikin ma'aikata masu ayyukan hannu, masu karance-karance na addini ko na boko. Allah ta'ala ya ƙara masu haske da basira. Allah ya sa su karanto alheri, su karanto abin da zai amfane su, yi amfani al'umma a duniya da lahira. Sharri da bala'i da kata'i da tsiya da masiha, Allah ka janye su daga cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe na musulmi, ka raba mu da tsiya da tsiwa da zama a tsumma. Duk abin da muke jin tsoron shi, ya Allah, ka yi muna maganin shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ya kama ma iyaye a wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu da kuma sabke amanar da Allah ya ɗora a kansu. Allah ya kama ma dukkanin jagorori wanda kula da tarbiyyar yara da matasa take a hannunsu. Allah ya kama masu, ya sabke masu, ya sauƙaƙe masu wannan ɗawainiya da kuma wannan amana mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala marasa lahiya a cikin garinmu na Maraɗi da ƙasarmu ta Nijar baki ɗaya, Allah ta'ala ya ba su lahiya da rahamar shi. Wanda suke cikin ƙunci da ƙangi da wahalhalu na rayuwa, Allah ya fitar da su, ya tausaya masu, ya sauƙaƙa masu. ‘Yan uwa, dama lokacin nawa na riga na gurgure shi, awa guda ce, kuma ina ganin bai wuce ‘yan mintuttuka suka rage ba a ciki, kuma tunda an riga an yi tsari, insha Allahu iya mintuttukan da suka yi saura ne zan faɗi abin da zan faɗi, in sun tsaya in tsaya. Abin da aka bani in yi magana a kan shi shine abokantaka a musulunci. Abokantaka a musulunce, ba a duniyance ba, a addinance ba a maguzance ba. Mu sani cewa addinin musulunci ya ba lamarin abokantaka mahimmanci, wanda ayoyi sun yi magana akan haka, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun yi magana akan abokantaka. Makura da kai matuƙa na magana akan abokantaka, ayar Ƙur'ani ƙarara ta nuna cewa duk wanda ke da aboki mai karɓa sunan aboki, to ƙarshen rezilta, ƙarshen sakamako shine zai kuɓuta daga shiga wutar jahannama ya shiga aljanna. Domin ayar Ƙur'ani ta ce ‘yan wuta za su gayi daga cikin dalilan da yasa suka zama ‘yan wuta hallakakku. Famalana min shafi'in wala sadiqin hamim. Za su ce saboda gashi mu a cikin wuta ba mu da wasu masu cetonmu, Wala sadiqin hamim, kuma babu wani aboki wanda zai nuna mamu ƙauna da soyayya ya huddo mu daga cikin wuta. Kaga kenan maƙurabba da mahimmanci ga lamarin aboki da ayar Qur'ani ta nuna, aboki yakan zama sanadiyar mutum ya tsira daga cikin wutar jahannama. Ranar alkiyama idan mutum ya kalli duk masu abokai na kirki, ga sunan Allah ya buɗe masu ƙofa su je aljanna, amma masu 'yan iskan abokai, to lokacin su kuma ga su can gehe suna ƙwallo, suna ihu, suna cizon hannu, suna kuka. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Na'am.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان كفورا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
To, Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Furqan cewa duk mutumin da ya riki aboki, abokin kuma mutumin banza ne, kuma shi ya sani, kuma ya ci gaba da riƙon shi matsayin aboki. Ka san shi asalin aboki yana fassara abokin shi ne ko? Idan kana da ɗa, masu hankali da masu hikima suna cewa in kana son ka san ɗanka, to ka kalli abokin shi. Ka je ka bincika a ekol suwaye abokanin shi. Ko da fa ana cewa shi ustazi ne, wallahi ba ruwan shi, in dai abokanin shi ɗan iska ne ko, to wallahi shi ma ko da dai baya iskanci, to iskancin yana burge shi. Baya yiwa a ce kai mutumin kirki ne kuma abokinka ɗan banza ne, ba yiwa. Ƙwarya tabi ƙwarya. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibat. Mutumin kirki kullum yana zaɓen ya zauna da mutanen kirki ne, kuma zama da mutanen kirki yana burge shi, yana ba shi sha'awa, yana jin daɗi, yana samun sakewa saboda irin shi ne. Amma in ka ga wani mutum nan, wallahi shi mutumin kirki ne, amma dai abokanin shi mutanen banza ne, to tsaya in faɗa maka, ko da shi baya aikata banza, baya irin ayyuka na mutanen banza, in dai wurin zaman shi tare da mutanen banza ne, to tana yiwa cikin irin mutanen nan ne wanda su in an yi iskanci daɗi suke ji, amma su ba za su yi ba. Kawai zai zauna gaban shi a yi shegantaka ya ji daɗi na kai wani Allah ba ka kyautawa. Irin yadda wai wani ustazu ana kallon bidiyo a wata jami'a ta larabci ta musulunci, an nemo bidiyo ana kallo, kawai sai aka gwado irin ɗan wato iskancin nan na turawa, wani yaron gume wata, sai ustazu yana kai inna lillahi wa inna ilaihi raji, wallahi wannan mutane ɗan iska ne, da Allah ɗan ƙara maidowa bayan magani. Aka ƙara tarawa baya, wai ustaz sai ya kamar zai rumci idan shi, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai in wallahi wannan mutane Allah tsini masa albarka, da Allah ɗan ƙara dawa bayan magani. To kaga kenan ma'ana shi zuciya tana son abun, amma a bayyane yake son ya nuna ba haka ne ba. To duk wanda kaga shi mutumin kirki ne, amma kuma abokin shi mutumin banza ne, to akwai wau cikin lamarin nan, akwai lauje cikin naɗi. Ba yayyewa a ce 100% mutumin kirki ne, amma kuma yana da abokai waɗanda 'yan banza ne 100%. Wato su lamba ta farko ne wajen iskanci, kuma abokanin shi ne, wallahi ba yayyewa. Ko dai kai ma ɗan iska ne na ɓoye, ko kuma a kai iskancin baka bayyanawa ne, amma in aka yi iskanci yana haranta ma dare, kana jin daɗin ka ga an yi iskanci. To shi yasa kake zaɓen abokai, amma mutumin kirki ba. To ranar alkiyama wanda yake da ɗan iskan abokai shine Allah ke ba da labari Cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ciji hannun shi saboda ladama da bakin ciki da zillimi, zai cewa wato ya ƙulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya ce kai tona inda ma na riƙe hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda na zaɓi mutanen da ke ɗora mutane akan biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata laitani, ya kai tona, na ga bana, na ga mugun abu, kai tona lam attakhidh fulanan khalila, inda na sani da ban riƙe wani aboki ba, da ban riƙi wani masoyina ba. Laqad adallani an dhikr, haƙiƙa ya ɓatar da ni game da alƙur'ani, ya ɓatar da ni game da saƙon da wahayin Allah ya zo da shi. Ba da izja'ani, bayan saƙon ya zo mana kuma na gane shi, kawai sai ce kawai yanci duniya, ai daga duniya sai Kaduna. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula, kuma shaydan ya kasance mai wohintar da ɗan adam ne, mai yin watsi ne da ɗan adam. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi, mutum yana akan addinin abokin shi. Falyanzur ahadukum man yukhalil, saboda haka ɗayan ku ya tsaya yayi nazari, yayi tunani, ya ga wa ya kamata ya ɗauka matsayin abokin shi. Masu hankali da masu hikima sun ce idan kana son ka san mutum wai shi mutum ne mai basira, mutum ne mai hankali, kana son ka san hankalin wane, kana son ka san matsayin wane, kana son ka san ƙarhin wane, ko ka san raunin wane, ko ka san ƙwaƙwalwar shi wace irin ƙwaƙwalwa ce, ko ka san wane irin tunani gare shi, ko ka san me yake burge shi a rayuwa, me yake so, me abba ya so, to ka kalli abokin zaman shi wanda ya zaɓa matsayin babban abokin shi, babban aminin shi, wanda yake nuna makauna da soyayya. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Kar ka yi tambaya akan mutum, yi tambaya akan abokin shi. Yasa Larabawa suke da wata ka'ida: qulli man tu'ashir aqul laka man anta. Qulli man tu'ashir aqul laka man anta. Ka faɗa mana wane ne wanda kake cuɗanya da shi, wane ne abokinka. In ka faɗa mana ni kuma sai in gaya ma ko kai waye. Ba ni san sai ka gaya mana kanka, kawai gaya mana abokinka. Idan na je na kalli abokinka na ga ɓarawo ne, Bahaushe ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne, abokin munahuki munahuki ne, abokin ɗan iska ɗan iska ne, abokin kwarto kwarto ne, abokin mazinaci mazinaci ne, abokin ɗan giya ɗan giya ne, abokin malami malami ne. Duk abin da kake a kan shi na rayuwa to abokinka yana fassara shi. Saboda haka idan ka ga ɗanka, kai ɗanka idan ya zo gabanka sai ya bayyana huska irin ta mutanen kirki. Amma ka kalli abokin shi ka ga san fursan mutumin banza ne, to albishirinka ɗanka ma ɗan banza ne. Wallahi ɗan banza ne, yana dai bayyana ma huskan mutanen kirki ne kawai. Saboda haka masu hankali suke tantance mutum da kallon abokin shi. Shi ne ma'aunin da ake gano wai wannan yaron mai hankali ne ko giligili ne. Kalli abokin shi, in giligili ne shi ma haka nan yake. Duk masu hikimar duniya sun tattaru akan cewa ana fassara mutum da abokin shi, kuma ana gano saboda ai irin abin da zuciyanka take so, to ire-iren waɗanda suke da wannan su kake nema ka yi hulɗa da su. Za ka ga mutum wai shi ba macuci ba ne, amma gaba ɗaya abokan hulɗar shi macuta ne, ƙarya yake. Za ka ga mutum wai shi wallahi ba mutumin banza ba ne, amma gaba ɗaya abokan rayuwar shi, manya-manyan masoyan shi, manya-manyan abokanin zaman shi, mutanen banza ne, ƙarya kake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wato example mai kyau a wajen abokantaka. Ya ce, ai abin da ke misalin aboki na kirki da aboki na banza, ya ce kamar misalin mai zama wajen makeri ne da mai zama wajen mai sai da turare. Manzan Allah ya ba da misalin aboki na ƙwarai da mai zama wajen mai sai da turare. Ka san meye aboki? Da ka ce aboki shine wanda kake lizumta, kullum kana tare da shi, in an gan shi an ganka, in an ganka an gan shi, shine aboki. Kuma haƙiƙanin abin da ake ce ma abokantaka shine ƙauna kyauta.
Kasan yanzu akwai wata ka'ida da 'yan duniya suke da ja suke wai a ai yanzu babu aboki na dindindin kuma babu maƙiyi na dindindin. Kawai entere ne ke sa ka yi abota da mutum, entere ne ke sa ka ɓata da mutum. Duk wanda ya taɓa enteren ka shine maƙiyinka, duk wanda zai tsare enteren ka shine masoyinka. Da yawa daga cikin 'yan duniya su wannan ka'ida ce suke rayuwa a kanta. Babu aboki na dindindin, babu maƙiyi na dindindin. Wannan ka'ida ce ta jahilai kuma ka'ida ce ta 'yan duniya. Amma musulunci ya zo da abota ta dindindin. To menene wato ita wannan abutar ta dindindin, bisa kan mi ake kullata? Abota ta dindindin ana kullata ne akan ƙaunatayya ba dan manufa ba, kawai ƙaunatayya saboda Allah. Duk ƙaunar da ba saboda Allah ba ce to ta ‘yantere ce, radda ‘yanteren nan ya rogaje ita ma rogajewa za ta. Wanda yake son ka, ya yadda da kai, yake alaƙa da kai saboda Allah, ba don saboda wani abu ba da zai samu wajenka, wannan shine aboki na gaskiya. Aboki na gaskiya shine wanda zai yi tsaye tare da kai in ka faɗa cikin matsala, ba yadda shakat, ba yadda hutu, sai ya ga ka huta daga cikin matsalan nan. Aboki na gaskiya shine wanda lokacin da ta rincaɓe ma ka faɗa cikin matsala sai ka kirawo shi, wane wallahi gani nan cikin matsala kaza, bai cewa uzuri gare ni, wallahi ni ma a'a, bai ba da uzuri, sai ya yi iya iyawan shi wajen ya taho ya kama. Amma da kaji mutum ka faɗa cikin bala'i, kana ganin a duniya ba ka da wanda zai cece ka sai shi babban aminin ka masoyinka, sai ka kira shi ya zaburo sai ya ba da uzuri, a sha. Akwai alamar tambaya ga wannan abokin. Wallahi in dai ya baka uzuri, wannan ba aboki ba ne cikakke, akwai tangarda. Amma aboki shine wanda har abada ba zai ba da uzuri ba in dai wajen ya tsaya ya kama ne. In matsala ce ta shahe ka, ta shahe shi. Idan cuta ce ta shahe ka, ta shahe shi. Idan ka haɗa cikin kunci, zuciyar shi ta shiga kunci bai da shakat, sai ya ga ka huta. Wannan shine abokin kirki. Idan wato alheri ya same ka, zai yi tsaye, shine zai nuna farin ciki kamar ma shi alherin ya sama, kai sai ya nuna ya ma hika jin daɗin samuwa alherin nan. Wannan shine abokin gaskiya. Idan wani abun murna ya same ka, zai zo ya yi tsaye. Idan wani sabga kake yi, shine zai yi fafatuka ya shirya komi ya daidaitu. Wannan shine abokin gaskiya. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin aboki na ƙwarai kawar misalin wanda yake zama wajen mai sai da turare. Mai sai da turare zama wajen shi babu taɓewa. Ko dai ya ‘yan maka turare ka shafa ka taso kana mi ƙamshi, ko kuma ka saye turaren daga wajen shi. In kuma duka biyun bai samu ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce to zaka ji kamshi dai, hancin ka zai ji kamshi mai daɗi. Zaman da kai wajen shi ba kai zaman asara ba. Shi kuma mugun aboki, manzo Allah ya ba da misalin shi, ya ce kawar misalin mai zama wajen makeri ne, makerin da ke ziga zigi. Ziga zigi ba kowa san ziga zigi da Hausa ba, ake ce shi da haran shi in gai masu. Ah, ziga-zigi wannan wanda makera ke yi. To kamar waɗanda suke ziga haka suke wato rura wuta. To sai manzo Allah sallallahu ya ce kawar misalin wanda ke zama wajen wannan makerin ne. Ko dai ya ƙone maka riga, ko kuma ka ji wari mai muni. Ko dai ya ƙone maka riga, kana zama wajen shi wata rana baka tantance ba, kawai sai garwashi ko wayi na wuta ya tashi bil ya haɗa riga ka, kana kai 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 subhanallah hata ƙone. Shine ribar zama wajen irin wa'annan. Yanda kaga ka samu ɓarkakken riga, ƙonannen riga, hudajjen riga dalilin zama wajen makeri, to haka nan ne zama tare da ɗan iskan aboki ko ɗan banzan aboki, zama da maɗaukin kanwa. Bahaushe ya ce shi yake sa farin kai. Haka nan ne shi aka ce maka wannan mutumin banza ne, to babu mahita in banda kawai ka yi nisa da shi, domin ita banza na so take yi in ka raɓi mai ita sai ga gogo. Kuma an yi saurin ɗaukar banza daga ɗan banza sama ga ɗaukar alheri. In ka zauna wajen mutumin kirki, shi alheri jima kake baka ɗauka ba. Amma kaga mutumin banza, shi wannan automatic man kake ɗauka. Da ka zauna babu buƙatar sai an yi wani joni, kai tsaye za ka ɗauka. Saboda mi? Saboda zuciyar ɗan adam ta yi gaugawan ɗaukar shirme da shiririta Innan nafsa la'ammaratun bisu'i, haka ayar Qur'ani ta ce. Zuciyar ɗan adam sharri ya hibrige ta, iskanci ya hi daɗi a wajenta. Ab to baka ga idan ana alheri sai ga mutum ya zo har kwana ma yake. Da zai mutum ya zo aka ce wa'azi ne ake yi, sai ga wani da ya saurara jim sai gyangyaɗi ya ta kai kai yana komawa, yana faɗa buga kan shiga katanga. Saboda mi? Saboda wa'azi ne ake yi. Amma idan aka ce wato wasu 'yan fina-finai ne ko wasu 'yan tiyatir ne suka tsara ko wasu 'yan wasu, ga mutum ya bashi haƙori, haƙorin shi a waje, babu kwana, babu alama kwana, ita mai iskanci yana jin daɗi. To haka nan ne mugun aboki, in dai ka san wane mugu ne, kakka ce bari in je in yi mu'amala da shi, ai ina shiryar da shi. A'a, sai dai shi ya shiryar da kai. Shi zai ɗora ka akan nashi. Akwai wahala kai ka ɗora shi. In kana son ka gano sharri ya yi gaugawan yaɗuwa akan alheri. Malamai suka ce kamar misalin garwashin wuta ne, ka ɗauki garwashin wuta ɗan ƙarami, da za a cika wannan wato ekwalkin da zana ko ƙaima, kaga dai ƙaima suna da yawa ko har da masu tsawo masha Allah. To amma sai a ɗauko ɗan garwashin wuta guda sai a tulla, sai ka ba su ɗan lokaci ka ga wanda za a ƙwaruwa. Su za su goga mai ƙaima, shi ma garwashin ya zama ƙaima, ko shi za a goga masu wuta su ma su zama wuta. Duk da kana ganin ɗan ƙarami ne, amma tunda abin da yake ɗauke da shi sharri ne, sai ya rinjaye wa'annan masu yawa. To shine misalin mugun aboki. Don haka mugu bakin kawai tsira da shi shine ka yi nisa da shi, amma in ka yarda kan raɓu da shi, to sai ya goga maka muguntar shi. Me yasa kake ganin mutane masu lahiyayyar zuciya, mutanen kirki, amma in aka kai su cikin wata association ko wata societe ko cikin wani wuri wanda mutanen banza ne, 'yancin hanci da rashawa, 'yancin huska da cin gwiwa, 'yan wato rubda ciki da babakere, kamin ka ce mi, su ma hasan zama irinsu. Saboda yau in kana cikin mutanen banza aka zo za a yi cuta, sai ka ce jama'a ni dai ba ni ciki, kowa zai kalli juna a nuna kai wani irin soko ne wannan, wannan bai waye ba, daga ina yake wannan? A ce daga tsululu yake. A kai wannan no, duka gaba ɗaya sai su wulakantar da kai, su nuna ma wai kai wani irin baƙauye ne kidahumi wanda bai san rayuwa ba, ya za a yi ana zalunci ka ce wai kai ba kai, kai wani irin baƙauye ne, ya za a yi ana cuta kai ka nuna wai ba kai. Wallahi duka sai su tsane ka dandanan. Wannan salon ana nihin kai ma in kana son ka kwashe lahiya ka zama irin mu. Saboda shi mugu fa bai yarda kana tare da shi za ya mugunta ka ce ba ruwanka, shi yake bai da natsuwa. Kenan akwai matsala, dole ko dai ka bi shi a yi muguntan nan ko kuma kawai su san yadda suka yi aka yi nisa da kai. Shi mugu bai yarda ka zauna da shi ba sai in ka zama irin shi. Saboda haka dai a gurguje, abokantaka tana da kima saboda tana tasiri, ƙwarai take tasiri, tana juya mutum, tana jirkita mutum, tana canza zuciyar mutum dandanan. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar alkiyama za a tada mutum ne akan addinin abokin shi. Saboda tasiri wanda dangantaka a abokantaka take yi, tasiri na gaske. Yanzu in mutum yana da aboki, sai uwar shi ta mai nasiha ya ki ɗauka, uban shi ya mai nasiha ya ki ɗauka, duk wasu dattawa masu daraja su mai magana ya kiya, amma da abokin shi ya mai magana sai ga ya ɗauka, ko ba haka ba ne? Da abokin shi ya ce kai nawa wannan abun gaskiya bai fa dace da kai ba, ko da abokin dan iska ne san gami ya nuna mai kawai nawa kamata ha a ce gaskiya bai dace da kai ba, sai ce ko ya ce wallahi kawai abu bar wannan abun kawai a ce kawai an gama mu wuce wannan. Ya ɗauka. Uwar shi ba ta da hankali a wajen shi, uban shi ba ya da hankali a wajen shi, manyan malamai ko dattawa duka ba su da hankali a wajen shi, ba su san daidai ba, amma abokin shi da ya faɗa mai sai ga yayi tasiri. Saboda abokantaka ƙwarai take tasiri. Abdullahi ibn Rawaha sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akwai abokantaka tsakanin shi da Abu Darda tun lokacin jahiliya, tun kamin zuwan addinin musulunci, dama abokan juna ne tun a lokacin jahiliya. To amma ka tsaya ka ga tasirin abokantaka. Bayan musulunci ya zo, Abdullahi ibn Rawaha sai ya karɓi musulunci ya musulunta.
Shi kuma Abu Darda bai musulunta ba, yana bautar gumaka. Wata rana Abdullahi ibn Rawaha sai ya shigo wajen tsohon abokin shi na lokacin jahiliya, sai ya tarda shi yana ma gumaka na ƙunƙaye, yana masu goho, yana bauta masu. Kawai sai ya ɗauki waɗannan gumakan ya buga ga ƙasa ya kakkarya duka, ya bi su da ɗaya ɗaya ɗauka ya kakkarya. Dan Allah, inda shi annabin ne da kanshi ya zo ya haka, da ba a yi rikici ba. Amma shi wannan Abdullahi ibn Rawaha abokin shi ne, sai amfani da wannan abokantakai da ke da kwai tun suna ƙananu, sai ya kakkarya su. Me yasa kakkarya? Dan ya nuna mai cewa waɗannan ba su cancanci allantaka ba, ba su cutarwa, ba su amfanarwa, ba su iya rama bugu. Gashi na kakkarya su amma babu abin da suka yi. Saboda tasirin aboki sai bai ji zahi ƙwarai ba, irin jin zahin da da ba abokin shi ba ne ya mashi, da sai an raba su. Kai ƙarshe ma sai ya saurari maganar da ya zo mai da ita, kawai sai ya je ya musulunta dalilin haka shi ma. Me yasa ya musulunta kuma me yasa wannan abin yayi tasiri? Wallahi ina ma rantsuwa da Allah, inda ba abokin shi ba ne da bai ma sauraron shi, balle ya ji saƙon da ya zo mai da shi. Amma saboda muhimmancin abokantaka, wato dalilin haka ya iya sauraron shi, ya isar mai da saƙon da yake so, kuma har yayi tasiri ya musulunta. Abu Darda yana cikin manya-manyan sahabbai, ko gobe ake ba da labarin masu imani, masu tawadu'u, masu zuhudu, masu tsoron Allah, ana ambata shi. To kashi dalilin musulunta shi tasiri ne na abokantaka. Abubakar Siddiq, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne abokin shi tun kamin a bashi annabta. Tun kamin a bashi annabta tare suke, sun yadda da juna, sun kulla abokantaka. Amma saboda tasirin abokantaka, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi annabta, farkon wanda ya fara gasganta shi waye? Abubakar. Ya yadda da shi, abokin shi ne, ba yayyiwa ya karyata shi. Kai har ma wani abu ya faru irin abin da hankalin mai hankali bai ma ɗauka. Lokacin da manzon Allah ya zo ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi. Menene Isra'i? Tahiya sama, wato cikin dare a ɗauke shi daga Makka a je Baitul Maqdis, daga can kuma a je sama, sama ta farko, sama ta biyu, sama ta uku, ta huɗu, dukkan sammai gaba ɗaya, har a tsallaka a dare guda kuma ɗan lokaci guda, wanda kowa ya san ba wai zancen a tai can ba, ko daga Makka a ce an tai Baitul Maqdis a lokacin, in mutum ya buga dokin da ya fi kowane doki gaugawa da ƙarhi, tahiya ce ta kwana da kwanakai, ba ta ɗan lokaci kaɗan ba. To amma da sahiya ta waye, manzon Allah ya zo yana ba da labari, ai jiya cikin dare an yi tahiya da ni, mala'ika ya zo mana da wata irin dabba da ake ce mata buraku. Mun hau ita wannan dabba, an ce ƙarshen ganinta nan ne take aza ƙafarta. Da haka da wani jirgi za ka misalta ta wajen gaugawa? To ita ce manzo Allah sallallahu ya hau tare da mala'ika Jibril suka yi wannan tahiya. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗi, kafirai wato abun haɗi ya samu, abun nema ya samu, matar ɗan sanda ta haihu ɓarawo. Kawai sai suka wayar ɗaura yayatawa, tau dama mun ce maku ai gashi nan, gashi nan yanzu, dama mun ce maku wannan mutumin taɓin hankali gare shi, yanzu gashi nan ana ta neman Abubakar a je a faɗa mai abin da abokin shi ya waɗi, don an san shi ma ba zai gazganta ba. Ko da aka samu Abubakar aka faɗa mai, to kaji mutumin naka abin da ya kwaso ya faɗi, cewa yayi wai jiya cikin dare, cikin wani ɗan lokaci na dare, an yi tahiya da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga can aka je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Abubakar ya ce in dai har shi ya faɗi wannan magana, ni na yarda, wallahi na gasganta shi. Saboda tasirin abokantaka. To shi yasa malamai suka ce aboki na ƙwarai bai ƙaryata abokin shi. Bai ƙaryata abokin shi. In kaga aboki yana cewa ka aboki na ka hasan kai ma ƙarya ce wannan ba yawa, to shi da kanshi abokin ɗan iska ne ke abokantaka da ɗan iska. Amma abokin kirki wallahi bai ƙaryata abokin shi, kuma abokin kirki ba ya ma abokin shi ƙarya. Ko da zai ma duniya ƙarya, abokin shi dai zai gaya mai gaskiya. Idan ma kotu aka kai shi ana ta shari'a, ana ta shari'a, wa ya sace tukunya, yana wallahi ba shi ba ne, ana ta ba shari'a wahala. To in ya zo wajen abokin zai ce wallahi abokina ni ne na sace shi, amma ina son dai in roha maka na asiri. Zai faɗa ma abokin shi gaskiya. Kuma ko ka so ko ka ƙi, idan abokinka maƙaryaci ne, to kai ma maƙaryaci ne.
Shi yasa Sani Sabulu ya ce, ni ba nisan aboki mai ƙarya, in kana da aboki mai ƙarya, ko gaskiyarka ta kai ga kwanya, ana nihin a ɗauke ta ƙarya. Ni ba nisan aboki da wawa, dan ba nisan a ɗaukan kamar shi. Ya ce shi ba ya san aboki ƙazami, domin ba ya san a ɗauke shi kamar shi, kuma ba ya san aboki da wawa, domin ba ya san a ɗauke shi kamar shi. Ya ce kuma ba ya san aboki mai ƙarya. Ya ce saboda in kana da aboki mai ƙarya, ko gaskiyarka ta kai ga kwanya, to ana nihin a ɗauke ta ƙarya. Ma'ana duk irin gaskiyarka duk tasu da an ce kaya hawa abokin wane ne, ku ƙyale shi. Kawai ƙarya za a ɗauke ta, haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce ba ya san aboki da wawa, saboda ba ya san a ɗauke shi kamar shi. Idan abokin ka sa malamai sun zana daga cikin sharɗin zaɓen aboki, kar ka zaɓi wawa, saboda aboki yana tasiri ga abokin shi. Kuma kun san matsalar aboki wawa ko wanda bai da cikakken hankali shine abokinka. Wallahi wani lokaci wajen yayi maka alheri sai ya maka sharri saboda wauta. Shi yana son ka da gaske, ka shi abokinka ne, ƙaunar da yake maka sai ta sa yanzu yana son ya maka wani alheri, amma kawai sai ya zo ya cutar da kai. Wane menene wannan haka? Ya ce yo tsakanina da Allah ni kaza ne na so umma. Ya saboda wawa ne, in zai ma alheri bai san yanda zai maka alheri ba, wajen ya faranta ma rai sai ya bakanta ma rai, wajen ya kyautata maka sai ya munana maka. Akwai wani malami wanda ya rubuta wani littafi bisa kan ƙa'idojin abokantaka da dokokin abokantaka. A ciki sai ke ba da labarin wani aboki wawa. Da ya ba da labarin wawan aboki sai ya ce ga wani misali wanda yake nuna wawan aboki matsala. Shi malamin ya zo da wannan ƙisar. Ya ce wani mutum ya taɓa wucewa cikin dokar daji, sai ya ga wato wani damo ɗaɗɗaure cikin kaca, an haɗa shi da itace an ɗaɗɗaure shi tun daga wuya har ƙawahuwa. Ya ce yana ta nishi, ya rasa yadda za a iya fita. Sai wannan mutumin ya tsaya ya tausaya mashi, ya ce bari in kwance wannan, ya sha wahala. Sai ya kama tiryan tiryan tun daga ƙasan kacan ya walwale shi, ya kwance shi. Yana kwance shi sai wani nishi na farin ciki da jin daɗi. Sai ya ce kai, aboki na ƙwarai dama in an shiga cikin matsala ake gano shi. Ya mai godiya, ya nuna ya riƙe shi matsayin aboki na har abada. Kamin ka ce mi, wannan mutumin da ya taimaki wannan dama har kwana ya ɗauke shi saboda ya sha wahala wajen ƙoƙarin sai ya kwance shi. Da kwana ya ɗauke shi sai ya kwance a daidai inuwar wannan iccen. Yana ta kwana, daman nan har zai tahiya sai ya ce kai bai kamata in tahi ba. Babban aboki wanda ya mani wannan alherin, ai bai kamata ba in tai, sai ni ma ni zan zama mai gadin shi. Saboda haka zan tsaya, wallahi duk wanda ya tunkaro wajen shi sai na gama da shi. Yace ko kushiyar da ya zo ya taba shi sai na yi maganin shi. Haka daman nan yana kekewaye wannan mutumin, yana kwana yana mazurai, yana jiran ya gawa zai zo ya taba shi. Ai kau sai wani kuje ya taho ri dab, sai ya faɗa bisa hancin wannan abokin nashi mai kwana. Ya koma gehe, ya fusata, ya fusata, hushi ya kai shi sanda gire. Ya ce yanzu kujen nan dan ya rena ni, babban abokina wanda ya taimaki rayuwata shine zaka zo kama hau bisa hancin shi. Ya ce wallahi yau kwanan ka sun ƙare, sai na yi maganin ka. Ya rasa ma wai wani irin hukunci zai mashi dan ya nuna ƙaunar da yake ma abokin shi. Sai ya je ya samo wani duci malmale ne, ya ɗauko ducin yana nishi da ƙyale ya taho da ducin. Sai da ya zo ya seci daidai inda kujen na yake akan hancin shi, ya ɗaga iya ƙarfin shi dam. Yana saki shi kan na haƙori suka huta daban, kai ya kwance, komi ya ɓalɓalle. To sai malamin ne ya ce ka ji sakamakon ɗauka aboki wawa. Ya ce yanzu shi nan wurin me yake so ya yi?
Taimaka mashi ne yake so ya go? So ne yake cece shi ya taimaka mashi, amma saboda wawa ne abokin, yanzu wajen ya mai alheri ƙarshe ga inda ta kai ya hallaka shi. To haka nan ne ko gobe in dai abokinka ɓaro ne, soko, sakare, samna, bahu, kwatar ne, shine abokinka tulu, irin shine ka riƙa matsayin aboki. To insha Allah ko gobe sai ya shirya wani alheri wanda har a zuciyar shi shi ba da manufan cutar da kai bai taimaka ma ne zaye, amma saboda wauta sai ga ya zo ko ya sa ka ji kunya ya ba da ka, ko kuma ya ci ma mutunci, ko ya yi wani abu wanda za ka kaskanta ko ka wulaƙanta, kuma shi manufan shi shine ya taimake ka ya maka alheri. Shi suka ce, to shi saka ji wannan Sani Sabulu ya ce shi ba sa aboki wawa domin bai sa a ɗauke shi kamar shi. Ya ce kuma bai san aboki mai ƙarya. Shi ma akwai misali guda bisa kan aboki mai ƙarya. Aboki mai ƙarya ga mutumin kirki ba ya zaunuwa in dai ƙarya gare shi. Malamin nan a cikin littafin shi ya kawo labarin wani sarki maƙaryaci, wanda ya ce shi sarkin duk mai son ya zauna da shi to sai in duk ƙaryar da ya shirga ya gasgata. Duk in ya ƙirƙiro ƙarya ya feso sai ka ce gaskiya ne, gabana aka yi. To kai ne bafadan kirki, kuma za ka samu alherin sarki, kuma za ka zauna lahiya, ka ci ribar zama da sarki. Amma in dai kai ba ka son ƙarya to ba za ka zauna da shi ba. To ta rana sai wani bako ya zo yana neman wurin zama. Rabon ayi sai aka kawo shi wajen wannan sarkin. Makusantan sarki suka ce mai, to in dai kana son a baka wurin zama a girmama ka, ka zama kamar ɗan gari ko kamahi 'yan garin nan daraja da matsayi, to ka yarda za ka zauna da ranka ya daɗe. Amma sharaɗi ɗaya ne dal, shi ne da abin da ya faɗi kakka yi musu. Shi mutum ne wanda Allah ya yi mai arzikin shirga ƙarya. Duk in ya ga damar feso ƙarya ya feso ta. To amma idan ya yi ƙarya kawai ka ce gaskiya ne, kaka ƙaryata shi. In kai haka to za ka zauna lahiya da shi, kuma za ka samu alherai masu yawa, kuma komi naka zai yi kyau, rayuwarka ba ta da matsala. Sai ya ce a yau don wannan sharaɗin ai ba wani abu ba ne, ni ina ruwana da ƙaryar shi, kawai a kai ni wajen shi, ƙaryar shi daban, ni can tana gare shi, ni ban da matsala. Shikenan kawai sai bawan Allah na aka gabatar da shi wajen ranka ya daɗe. Ko da ya shigo inda sarki yake, sai ya ga sarki shimfiɗar shi ma bisa kuɗi yake, ya gida da wasu kaya na alfahari na ban mamaki. Mutum iya mutum, amma dai shiryayyen makarici. Aka gabatar da shi, ranka ya daɗe, ga wani bako nan yana son zama da 'yan labai, kuma an gaya mai da abubuwan da ke nan. Ya ce ya ɗauki alkawali babu matsala zai zauna. Sarki ya maraba da shi, ya girmama shi, ya ce lalle kai babban abokin zama ne. Shikenan ya zura kunnen shi yana zaune da sarki. Duk lokaci zuwa lokaci sarki ya shiryo ƙarya ya zo ya faɗi. Mutumin nan ya gazganta, ya yi rantsuwa da Allah ya ce gaban shi ne aka yi. Yana haka har sai wata rana sarki ya ɗora ba da labarin karnuka na wani yanki. Ya ce ai an yi wasu karnuka wani yanki, wannan karnuka ne masu cizo, kuma wato karnuka ne waɗanda babu irinsu. Yana ta misalta su, yana ta siffanta su, sai ya ce sai dai karnuka ‘yan ƙanƙana ne, ‘yan ƙananu ne. Ya ɗora nuna ƙanƙantar su ƙwarai, har ya ce ai na yi zama da wani tandun kwalli ma wanda ciki nake ɗauko guda 100 kaza sai in zuba ciki. Idan na zuba ciki, in na zo shafa kwalli, in na shafa sai kamar guda 10 kaza su tsaya cikin ido na su ta habshi. In suka kawo habshi tun da safe su yi ni suna habshi, ni ko ban damu ba, amma duk jama'ar gari suna jin habshinsu. Wannan mutumin ya ruɗe, ya ji irin ƙaryar da bai taɓa ji ba. Ya ce kai, ya ce wallahi tallahi waga ƙarya ban iya gaskata ta. Dandanan ran sarki ya ɓaci, sarki ya fusata, ya tumbatsa, ya kumbura. Ya ce wannan mutumin banza ne, ya muke magana yana ƙaryata mu. Ya ce a hudda mamshi. Aka mai duka aka hudda shi. Bayan kwana biyu ya gaci maka ta yanke ba abinci.
Ya yi nadaman ƙaryata sarkin da ya yi. Sai ya dawo ya ƙara ganin makusanta sarki, ya nemi alfarma, don Allah a nema mai alfarma, ya yi kuskure, a kai uzurin shi wajen sarki, ai uzuri ana karɓar uzuri. Ya ba da iya uzuri, ya nemi ba zai ƙara ba, a nema mai alfarma wajen ‘yan labai ya ci gaba da zama. Aka je aka faɗa mai ‘yan labai, ya ce to ba komi, mun yahe mashi, amma dai ya san abin da yake, ya kiyaye. Aka ƙara dawowa da shi, shi kuma ya ɗauki alƙawalin yanzu babu wata ƙarya wadda sarki zai yi ya ƙara ƙaryatawa. Sarki ya ci gaba da fesa mai, yau ta sahe daban ta marece daban, kullum fesowa yake, kullum shanyewa yake. Wata rana ana zaune kawai zaman lafiya, sai sarki ya ce, li adatul mustahsana af'aluha kulla sana, atbakhu lil hujjaji min lahmi dajaji yakfi al jami'a ma'akala fi fard qidrin nazala. Sai sarkin ya ce, ina da wata al'ada mai kyau wadda na saba kowace shekara ina aikata ta. Aka ce ranka daɗe, wace irin al'ada ce wannan? Ya ce, ai masu zuwa aikin hajji duk shekara ina dafa masu naman kaji cikin wata tukunya ƙwara ɗaya, kuma kowa sai ya ci naman nan ya yi daje daje ya bar shi nan. Fahara zalikal fata wa qala ma ishtu mata saddaqtu hadha al-kadhiba. Sai wannan saurayin ya ruɗe, ya ce kada Allah ya bar ni da raina inda na gazganta wannan ƙarya. Ya ce kam dijan, ya ce na so in ga wannan tukunyar ranka ya daɗe, wadda kake dafa naman kaji ga masu aikin hajji duk shekara kuma kowa ya ci ya bar shi, kuma tukunya ƙwara ɗaya. Ya ce wai ni kaina wannan tukunyai wai ta kai girman tekun Ƙulzum koko ta kai girman rijiyar Zamzam? Sai sarki ya ji haushi an karyata shi, ya ce hawan ga mutumin banza ne kuka kawo mai, bai san darajar manya ba. Aka kama wannan matashi aka tunkuɗe shi aka yi watsi da shi. Yadda yana cewa kai, gwamma in bar wurin nan in huta da wannan zoke ta malle. Yadda yana ma Allah godiya da ya tsira daga wurin kesa ƙarya. To shi wannan malamin ya kawo musallai da yawa na miyagun abokai, cewa duk abokin da ka zauna da shi yana da muguwar ɗabi'a ta kaza, to tasirin ta zai bi ka, kuma kai ma za ka tasirantu yau da gobe da ita. Saboda haka abokantaka a musulunci ana son a gina ta akan ƙaunatayya saboda Allah, domin ayar Qur'ani ta ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya ranar alkiyama shashan su sai ya yi ƙiyayya da shashe, sai wanda suka ji tsoron Allah a cikin soyayyarsu. In kana ƙaunar abokinka, akwai abokantaka, akwai amana, akwai so, to ya zama an gina shi akan taimaka ma juna wajen tsare dokokin Allah. To wannan ita kaɗai ce abokantakar da za ta amfane ku. Amma duk abokantakar da ba a gina ta ba akan ƙaunar Allah, to wannan abokantakai abokin sai ya tsine ma abokin shi ranar alkiyama, sai sun tsine ma junansu, kamar yadda wannan ayat ta tabbatar da haka. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Sai wanda suka ji tsoron Allah cikin abokantakansu, suka zama abokantaka ce ta taimaka ma juna a wajen tsare dokokin Allah. Idan kana tare da aboki ya saki hanya, kaga zai saba ma Allah, to yana cikin babban haƙƙi na abokantaka ka kira shi ka faɗa mashi. Shi yasa malamai suke sanya nasiha tsakanin aboki da aboki, wannan tana cikin sharuɗan abokantaka mai kyau. Sai dai nasiha ga aboki tana buƙatar tsare haƙƙin aboki kuma. In za ka ma abokinka nasiha, to ta sha bamban da nasihar da za ka ma wanda ba shi ba. Ka san wani wajen yayi nasiha yake masiha. Kai ka cewa ni ba ruwa na, ni nasiha ce nake, alhali masiha ce kai. Imamu Shafi'i cewa yi tajannibni bi nushika fi infiradi, cewa yayi wato ta'ammidni bi nushika fi infiradi wa jannibni nasihata fil jama'a, fa inna an-nusha bayna al-qaumi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a. Yace in zaka yi mana nasiha, to ka dora keɓanta ta ni kadai, Ka mana nasiha. Ya ce amma ka guji mana nasiha cikin jama'a. Sai wani kasan wani mutum akwai wato akwai kan banza molan kai gare shi. Kawai sai ya zo cikin jama'a ya wulakance ka san ran shi, ya ce mu ka san gaskiya muke faɗi, ba ruwanmu. Bai gaskiya ce ya faɗi haka. Ya wulaƙanta kai, tozarta kawai sai ce gaskiya ce ya faɗi. Ya haka ake faɗin gaskiya, ai da babu wanda ya musulunta a duniya. Fir'auna da ya kowa tsageranci, da Allah ya tura Annabi Musa wajen shi, me ya ce mashi? Faqula lahu qawlan layyinan. Ku faɗa mai magana mai laushi. Magana mai laushi. To shi yasa wato Imam Shafi'i ya ce yin nasiha cikin jama'a wani nau'i ne na tozartarwa da cin mutunci. Ya ce ni ba zan yarda in saurari wannan nasiha ba. To yana cikin haƙƙin aboki in za ka mai nasiha ka ja shi gehe, kuma ka zaɓi kalmomi masu daɗi masu laushi wanda ka tabbatar da zai karɓa, domin nasihan ka ta yi tasiri. Duk abokin da bai yi ma abokin shi nasiha a wajen aikin asha ko wajen aikata sharri, sai dai ma ya ƙara ziga shi, to wannan abokin sai sun tsine ma juna ranar alkiyama. Yana cikin abokanin da aya alƙur'ani ta tabbatar da cewa makiya juna ne ranar alkiyama. Saboda haka haƙƙin aboki shine ka ɗora ziyaran shi akai-akai. Yana cikin haƙƙi na abokantaka ziyarar juna, ka kai mai ziyara. In aboki ya yi balaguro, to ya kamata ku ɗora tuntuɓar juna. Amma malamai suka ce mai balaguro shine ya cancanta ya fara aiko mai sashi ko kuma ya fara tuntuɓa, daga baya shi kuma wanga ya maida mai maidawa mai kyau. Yana cikin abokantaka abin da take haiharwa, idan kana da aboki to har abada a nan duniya ba za ka ji kumya ba, in dai abokin naka jajirtacce ne, aboki ne mai karɓa sunan aboki. Sunan aboki da larabci as-sadiq. Wannan kalmar ta as-sadiq a larabci an ciro ta ne daga as-sidiq, ana nihin gaskiya, saboda ita abokantaka an gina ta ne akan gaskiya, tsantsar gaskiya, babu ƙarya a cikinta. Kenan za ka zama mai gaskiya a zuciyanka tare da abokinka, za ka zama mai gaskiya a wajen mu'amalarka, a aikinka yana nuna aiki ne na gaskiya, ƙaunarka gare shi ƙauna ce ta gaskiya, kama wadda za ka mai kamawa ce ta gaskiya. Idan ka mai nasiha, ka yi mai nasiha da gaskiya, dukkanin shigenka da fice akan abin da ya shahe shi na gaskiya ne. Yana cikin alamar ka dace da aboki, idan baka nan aka ci mutuncin ka, to kamar kana nan ne in dai abokinka yana nan. Na farko dai ba zai yarda ba da ci ma mutunci, sai ya baka kariya iya iyawan shi. Na biyu, zai je ya sanar da kai dukkanin abin da ya faru, zai nuna ɓacin ran shi. Kai aboki in ya kai aboki, ƙauna ta kai ƙauna tsakaninka da shi, wallahi ko ba ku kusa, in wani abu ya same shi sai ka ji alamar canji. Saboda masana suka ce idan abuta ta zama ta kirki ta gaskiya, jinin ku zama yake kamar iri ɗaya, naman ku zama yake kamar iri ɗaya, dunkulewa kuke, mulmulewa kuke, ku zama tsintsiya maɗaurinki guda. Malamin da ya rubuta littafin Ishratul Agani ya ce ni ban san da cewa ba ashe aboki zama suke kamar abu guda da abokin shi. Ya ce sai lokacin da wata rana kawai ina zaune sai na ji jikina ya kwashi zazzaɓi, na shiga cikin rashin lahiya. Ya ce na rasa me ke faruwa, na rasa, ina ta tunani menene ke faruwa. Ya ce ba da jimawa ba kawai sai sako ya zo mana cewa abokina wane yana can kwance bai da lahiya. Sai na gano, na ce ab, wannan shine babban dalilin da ya sa ni ma na haɗu da rashin lahiya, tunda ban san sanadiyar wannan ciwon ba. Saboda haka in aboki ya kai aboki na kirki, bisa Bahaushe ya ce ake cewa wane abokin wane ne, tare suke raba fara guda. Ma'ana saboda fara abu ce wadda take ɗan ƙarama, in ta kai za ka iya raba ta tsaka daidai, ka ba ci ɓari ka ci ɓari, ma'ana ƙaunai ta kai ƙauna. To sai dai yana cikin sharuɗan abokantaka, abokinka duk irin yadda ya kai mutumin kirki yana nuna ma gaskiya cikin abokantaka, to ya kamata ka yarda da cewa wata rana zai yi kuskure. Shi yasa ma ake son ku zama masu ma juna nasiha ko in yayi kuskure ka yarda kuskure ne, ka karɓi uzurin shi. Masu hankali sun ce Wato idza anta lam tashrab miraran alal qada dhamita wa ayyun nasi tasfu masharibu. Fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin taratan wa mujanib. Idan baka iya rayuwa da aboki mai kuskure, to sai dai ka rayu kai kadai. Dole ka yarda abokinka ko da mutumin kirki ne, to wata rana tun da ɗan adam ne ya iya yin ba daidai ba. To ba watsi ake yi da shi gaba ɗaya ba saboda ya yi kuskure ɗaya. A dama aboki ya iya yin kuskure wata rana. Ya iya yin kuskure, a kai dai ka gano cewa abokantaka shi da kai ta gaskiya ce har a zuciyar shi. To wannan ya ishe ka kurakuran shi kuma wannan kau da kai ake in ya cancanta a yi nasiha, a yi nasiha a kansu. Amma babu zancen cewa a wane wai ka jibi duk yanda muke tare, duk yanda muke wai shi ya aikata kaza yau. Baka kulla alaƙa abokantaka da mala'ika in dai baka san a saba ma, waye ce ka zaɓi ɗan adam? Ɗan adam dole ne sai ya yi daidai wata rana kuma yi ba daidai ba. Saboda haka kuskuren aboki bai sa a ce ba aboki ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa sanin dokokin abokantaka da mahimmancin abokantaka, sai ya ce, ahabib habibaka haunan ma asa an yakuna aduwaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Manzon Allah ya ce duk irin ƙaunar da kake ma abokinka to ta zamo ƙaunar kar ta kai ta wuce iyaka ta kai makura. Ka san shi musulmi lamarin shi ya sha bamban da arni. Kafiri shine bai iya lamarra ba, ko ya kwaso rigirigi ya wuce iyaka ko kuma ya ja da baya. Shi kuma musulmi kullum tsaka-tsakiya yake tsayawa. To har abokantakan ma a shari'ar musulunci an sanya mata haddi da ƙaidi da iyaka. Kar ka ɗauki abokinka kamar wato wani annabi wanda baya aikata laihi, ko kuma ka ƙaunace shi ƙauna wadda ta wuce iyaka, ka iya bin shi ido rehe ko da sabon Allah ya aikata. A'a, manzon Allah ya ce in zaka ƙaunaci mutum ka ƙaunace shi sannu sannu. Saboda duk yanda ƙauna ta kai ƙauna, wata rana wanda kake ƙauna yana iya komawa maƙiyinka. Kuma duk wanda kake ƙiyayya da shi kakka ɗauki ƙiyayya tashi rigi-rigi, a wata rana yana iya zama babban masoyinka. Saboda haka ‘yan uwa, abokantaka tana da ladubba, tana da sharuɗɗa, tana da dokoki. Kuma dama tun da na zo na fara wannan maudu'in na gano cewa lokacin nawa na murmure shi ɗan kaɗan ne, to ban ɗauko maudu'in ba tiryan tiryan, sai na zaɓi kawai in caccakuro wasu abubuwa wanda nake ganin suna da mahimmanci in faɗi, wanda suke da alaƙa da abokantaka. Larabawa suna cewa as-sahib sahib, as-sahib sahib, suna cewa aboki mai jayewa ne, ma'ana jaye abokin shi yake. Kuma suna cewa as-sadiqu man sadaqaka la man saddaqaka. Shi aboki shine wanda ya ma gaskiya abokantaka, ba wai wanda ya gasganta ka, wanda da kayan magana sai ce gaskiya a ba shi ba ne aboki. Sannan in kana son ka san aboki na gaskiya, wannan magana ita ce zan rihe da ita ga manya-manyan malumman nan sun zo, a Sheikh Malam Tahir Yahaya da kuma a Sheikh Malam Mukhtar Zandar. Muna masu maraba da zuwa, insha Allah ta'ala zan takaita in ba su. Magana ta ta ƙarshe shine, in kana son ka gano wai wani abokinka ne da gaske ko aboki ne na munahuci, abokinka ne na ƙwarai mai abota da kai fir, abota wadda ba ta da haɗi, ko abokinka ne in ana zaman lahiya, ko abokinka ne in aljihunka yana cike. To ma'auni shine ka bari radda ka shiga cikin matsala ta rayuwa, kake neman ‘yan uwa su kama, ka shiga cikin wata badakala, ka shiga cikin wani kunci, ka shiga cikin halin kakanikai, ko wata rashin lahiya ta zoma, ko wata jarrabawa ta talauci da wato wahalhalun rayuwa sun cimma, ko kuma ka shiga cikin wani rudani da wani wato matsala na rayuwa wanda kana buƙatar wanda zai zo ya kama maka ɗan ɗora jin daɗi, kaga yana kai kawo akan nema a warware ma wannan matsalai. To na rantse da Allah, duk mutumin da ka shiga cikin kuncin rayuwa da halin kakanikai, kaga ya zo ya yi tsaye haikan bai samu hutu ba sai da ya ga an warware ma matsala. Ya shiga uku shi da kanshi yana ta kai kawo, ya kasa zaunawa ya huta, yana ta shiga da hita, Ba kuɗi yake nema ba, so yake sai an huddo ka daga cikin matsala da rikici da badakala wadda ka shiga. Wallahi wannan mutumin karkamanci da shi, ka riƙe shi da hannu biyu biyu. Inda shada'idi tu'raful ikhwan. Dama lokacin tsanance tsanance lokacin ake gano 'yan uwa na kirki. Ya ga mana mutum lokacin da aka ce an naɗa ka kai ne daidai waje kaza, sai ya matso ka, billahi allazi Allah ya sani dama ni ko can babban masoyinka ne, ban taɓa da ya faɗa maka ba ne, amma sai yanzu Allah ya nuha, wallahi ina tsananin ƙaunarka, ni da ma sha'aninka yana birge. Sai lokacin nan ne zai kulle abuta da kai, zai nuna ma ƙauna. A sai lokacin da Allah ya maka buɗi, ya maka gyaɗar dogo, ka samu wani arziki, sai lokacin ya matso shi ne babban amininka. To idan ba ka da hankali sai ka riƙe shi masoyi. Amma mai hankali wanda ya san abin da yake, aboki na ƙwarai shi ne. Shi yasa ko mata gare ka wadda ta yi haƙuri da kai tun kana talakanka tul, ba ka da komi sai da kyal a samu a ci, amma ta yi haƙuri ta zauna da kai, wallahi tallahi dirar da Allah ya maka buɗi ka samu ɗaukaka, idan kai mutumin banza ne wulaƙantacce, to ka wulaƙanta wannan mace. Amma idan mutum ne mai hankali mai basira wanda ya san abin da yake, to matar da ta yi haƙuri da kai, wata rana a ci, wata rana ka zo ka yi ‘yan murya, wallahi wancan yau abubuwan sai a hankali, ta ce ba komi mai gida, haka rayuwa take dama, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci, ta iya jurewa ta yi haƙuri. Wallahi wannan mutumin kirki in Allah ya mai ɗaukaka girmama ta yake. An sani wani lokaci ana samun jarabawa, sai Allah ya sa matar da ta yi haƙuri da kai cikin talauci da kunci da fama, sai Allah ya kawo ma jarabawa lokacin da ɗaukaka ta zo kuma sai ta tada hankali, wataƙila dan saboda kayo kishiya ko ka ƙaro sai ta yi ta bala'i ta yi ta, sai ka tuna da alherin ta. Annabi ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Sai ka tuna da ita ma wancan alherin da ta yi. Me yasa musulunci ya kira mata da abukiya? Wasahibi bil jambi wa sahibatihi wa bani. Kalmar sahiba tana nihin aboki ko? To saboda ita ma mata ta gaskiya, in mata ta kai mata ta gaskiya, wallahi mijinta ko barawo ne ba za a ji ba daga bakinta, ko ba haka ba ne? Ka taba ganin matar da ke yawo tana cewa mijina katan barawo ne, ai tukun yadda aka sace makwabta shi shine tana nan gidan. Ka taba jin wannan? Saboda mata tana daga cikin abokai na gaskiya. In mutum ya yi sa'a da macen kirki, to tana nuna mai abokantaka ta kirki wadda ko a mutu ko a yi rai. To abin da ke daban mamaki yanzu, mutanen kirki wai su kasa riƙe ma junansu abokantaka ta kirki, su kasa riƙe amanar juna, su kasa riƙe alƙawarin juna. Amma wallahi a wannan zamanin namu abokantaka barayi ta yi tasiri sama ga ta wasu mutanen kirki. Wallahi ka san barayi, yau aka ce wanga barawo ne, sauran abokan shi barayi, in za a kama wani ya yarda a kashe shi, amma ba zai tona asirin abokanin shi ba. Ko ba ku san barayi suna da wannan ƙarfin abokantaka ba? Rezon abokantaka na barayi girma gare shi kuma tasiri gare shi. To tunda dai na ce zan rihe nan bari in tsaya, amma da na so in faɗi wai me hukuncin abokantaka tsakanin namiji da mace, tunda ƴan lakwal ne ko? Ka san wani kawai sai ga ya nuna wata ƴar zolaka ya ce abin kiyata ce. Eh, ita ga menene hukuncin abokantaka tsakanin namiji da mace, tsakanin saurayi da budurwa? Musulunci ya zo da abokantaka, ya sa mata hukumce-hukumce da dokoki da ladubba. Amma ana abokantaka tsakanin namiji da mace ko ba ai? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin.